Har yanzu muna nan daram akan bakanmu. A yarjejeniyar nukiliya ta 2015 JCPOA. A cikin yarjejeniyar wannan nukiliya tsakanin Iran da manyan ƙasashen duniya wanda ake kira Joint Comprehensive Plan of Action JCPOA, an samu shawarwari na musayar uranium yayin da Iran ta miƙa wani kaso na uranium ɗin ƙasarta domin a inganta shi a Rasha domin sarrafa shi zuwa matakin amfani da shi ta ɓangaren samar da makamashi ko binciken kimiyya. Wannan al'amari ne wanda aka gudanar a tsakaninsu, amma Iran ɗin ba gaba ɗaya ta kwashe wannan uranium ɗin ta kai sa domin inganta shi ba, ta kai wani kaso ne. Me ya dawo da wannan magana kuma me ya dawo da wannan yarjejeniya? Bayan Amurka ta janye daga yarjejeniyar nukiliya ta shekara ta 2018, Iran ta fara maido da wasu daga cikin uranium ɗinta da ta tura su zuwa Rasha saboda shingen da aka sanya mata na sabon takunkumi, tana so ne ta ci gaba da amfani da shi a cikin ƙasarta sakamakon wannan takunkumi da aka sa mata. Bayan wannan takunkumi, daga bisani ƙasar Amurka ta janye daga shirin wannan nukiliya. A ɓangare na uku kuma, yaya matsayar take a yanzu? A tattaunawa ta shekara ta 2026, jaridar Jerusalem Post da Ynet News da kuma I24 News suka rawaito cewa Amurka tana shirya ko tana tunanin cewa Iran za ta bujuro da wannan yarjejeniya wanda ya zama ma Iran ɗin mafi sauƙi ta tura uranium ɗinta zuwa ɓangaren Rashan, kamar da suke cewa Iran ɗin ta ambaci haka. Bayan jaridun sun ambaci haka, daga bisani sai Ali Shamkhani, mai ba da shawara ga shugaban Iran, ya bayyana cewa Iran ba za ta tura uranium ɗinta domin ingantawa zuwa wata ƙasa ba. Wannan yana nufin cewa Tehran ba za ta iya bada ko da cikin cokali na uranium ɗinta ba domin a fitar da shi wata ƙasa domin ingantawa ko ajiya ba. Iran ita za ta ci gaba da taskance kayanta, ita za ta ci gaba da sarrafa kayanta. Ali Shamkhani ya ce Iran ba za ta kai uranium ɗinta domin ingantawa zuwa wata ƙasa ba, kamar yadda jaridan Anadolu Agency ta rawaito. Hakan yana nuna cewa Iran ba za ta miƙa ɓangaren uranium ɗinta ba domin haɗin gwiwa ta nukiliya ko don wasu manufofi ta ɓangaren siyasa ba. Wannan yana nuna cewa duk wani shiri da zai iya haifar da ƙarfafa iko na ƙasashen waje akan shirin nukiliyan Iran ba zai samu gurbi ba. Yayin da wannan gagarumin al'amari ne wajen tantance yarjejeniyoyi na nukiliya a cikin tattaunawar nukiliya da ake shirin yi da Amurka da ƙasar mamaya da ma ɓangaren Iran ɗin. Wasu rahotanni suna nuna cewa a tattaunawar da yiwuwar a canza wurin da uranium ɗin yake zuwa wata ƙasa, misali Rasha ko Turkiya, domin rage damuwa ga ƙasashen yamma. Wannan kuma furuci Shamkhani ya kau da shi, duk wata fassara ce wanda Iran ba za ta yarda da shi ba. Kuma wannan ɓangaren saƙo ne na siyasa ga duniya da Iran ta isar zuwa. Iran tana ƙoƙarin aikewa da saƙo mai ƙarfi ga ƙasashen duniya cewa ba za ta yarda da wannan mataki na rage ikonta ba, ba kuma za ta rage wani iko na ɓangaren shirin nukiliyan ta ba, kamar yadda jaridun ƙasar Amurka da wasu na sassan duniya suke rawaitowa akan cewa Iran ta amince da ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa a yayin da hakan ya taɓa faruwa a tsawon shekaru tsakaninta da Rasha. Duk da cewa Iran tana nuna son zaman lafiya da kuma rage tashin hankula, furucin Shamkhani ya nuna cewa Tehran ba za ta yarda da wani mataki da zai iya sa ta rasa ikonta a ɓangaren shirin nukiliyan ta ba, kuma wannan yana daga cikin yadda take kallo da kuma ɓangaren al'amura na ƙasarta wanda take ƙoƙarin karewa ta fannin nukiliya. To yan uwa, ya kuke ganin za a yi zaman nan? Ya zaman nan kuke gani zai kaya yayin da Iran ta yi dirjiya akan wannan al'amari na farko wanda kuma shine tushen zaman da ake shirin yi? Ya kuke ganin waɗannan al'amura yayin da al'amura suke ƙara canjawa? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.